Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. Yahudawa sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ce, ya Muhammadu, ba kai da kanka ne kake cewa attaura littafin Allah ne ba, kuma littafin gaskiya ne? Yace haka ne. Yace to mun riga mun yi imani da wannan littafin ya ishe mu, ba za mu yi imani da wani ba. Shine Allah ya saukar da wannan aya, yana ce ka gaya musu ya Rasulullah, qul ya ahlal kitabi, ya ku masu littafi da Yahudu masu attaura da Nasara masu Injila, lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injila wa unzila ilaykum min rabbikum. Ba kwa kan wani addini na gaskiya sai dai in kun tsaye da imani da attaura da Injila da wannan alƙur'anin da aka saukar muku sabon nan daga Ubangijinku. Matuƙan ba ku yi imani da wannan alƙur'anin ba, to imaninku da attaura ku Yahudu da Nasara da imaninku da Injila ku Nasara bai zama komi ba. Hatta tuqimu Taurata, sai kun tsaye da imani da yarda na attaura wal injila da littafin Annabi Isa wa ma unzila ilaykum min rabbikum, da wannan alqur'anin da aka saukar muku daga Allah Ubangijinku. Wa la yazidanna kaseeran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Saukar da wata aya ko wasu ayoyi daga Ubangijinka kullum suka sauka, sukan ƙara waɗannan kafirai ɗughyanan, wato daga kai da shishigi, wa kufran da kafirci. Domin in an sauko da ayoyi sai suka sun kafirce musu, ka kafirci ya ƙaru kenan, kuma baƙin ciki ya ƙaru, kuma jiji da kai ya ƙaru. Salata ta alƙawar kafirin. Ya Rasulullah, kai haƙuri, kada ranka ya ɓaci akan maganganun waɗannan kafirai da suke faɗin irin waɗannan maganganun.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ko da aka ce lastum ala shay'in, duk wanda ya imani da attaura da injila in bai imani da alqur'ani ba baya kan komai. To innal ladina amanu, amma waɗanda suka yi imani wanda da can ba su da wani addini, zuwan annabi ne yasa suka yi imani. Wallazina hadu, da wanda suke da addinin yahudu amma sun yi imani da annabi Muhammadu a yanzu. Wasabuna, haka mutanen da suke fitowa daga wani addini su fada wani addini, sabi'awa. Wannan sare da nasara, duk waɗannan in dai suka yi imani da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, to waɗancan masu littattafai na da in sun yi imani da annabi ba za a ce musu lastum ala shay'in ba, ba za a ce musu ba sa kan komai ba.
A'a, tunda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam sun shiga cikin khairul bariyati. Haka kuma sabi'awa, haka nasara, duk wanda ya imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to waɗannan kan wa amila salihan, duk wasabuna wan nasare man amana billahi, duk wanda ya imani da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa amila salihan, ya aikata kyawawan ayyuka yadda Annabi ya masa umarni, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu bakin ciki a gare su a nan duniya, wala hum yahzanun, babu tsoro a gare su a nan duniya, wala hum yahzanun, ba za su ga bakin ciki kuma a lahira ba. Babu tsoro a duniya cewa za a kashe su ko za a yaƙe su ko za a ɗebe dukiyoyinsu da matansu, babu wannan tsoro. Wala hum yahzanuna, babu kuma bakin ciki a lahira cewa za su sha wahalan kabari ko tashin kiyama ko hisabi ko za su gamu da ukuba, za su shiga aljanna, babu bakin ciki, babu tsoro.
لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم، كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون.
لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوي أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. Zanna na ta maka ya Rasulullahi maganar da na faɗa maka a farkon wannan sura, wanda na taɓa faɗa maka ita a cikin surar Baqara, wa idza akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsanan wa dhil qurbi wal yatami wal masakin wa qulu lin nasi husna. Da alkawarin da muka yi da Yahudu da Nasara, za su bauta wa Allah, za su yi imani dukkan manzanni, za su zauna da mutane lafiya. Ko muka sake gaya maka mun sake wani alkawari da su, wa idza akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila ba'athna minhum 12 naqiban wa qala inni ma'akum la in aqamtum as-salata wa ataytum az-zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhu wa aqradtum Allaha qardan hasanan la ukaffiranna ankum sayyi'atikum. Zan Nana ta maka wannan alkawari da na ɗauka tare da su. Wa idza akhadna mithaqa bani Isra'ila, mun yi alkawari da bani Isra'ila kamar yadda muka faɗa maka a wannan farkon sura. Wa zakarna mithaqa bani Isra'ila wa zakarna mithaqa bani Isra'ila wa arsalna ilaihim rusulan. Mun yi alkawari da bani Isra'ila ko mun aiki manzanni zuwa gare su, kullama ja'ahum rasulun ma la tawi anfusuhum, ko yaushe annabawa suka zo musu suka faɗa musu umarni wanda bai dace da son zuciyarsu ba, fariqan kazzabu wa fariqan yaqtulun, su kashe waɗansu annabawan, wasu su ƙaryata su, waɗansu kuma har kashewa ma suna yi. Wato bayan wannan alƙawari da muka ɗauka da su cewa za su yi imani da annabawa, za su girmama su, wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum. Amma duk da haka in mun aiki manzanni, waɗansu manzannin su ƙaryata su ko su wahal da su, waɗansu kuma har kashewa suke yi, kamar yadda suka kashe Annabi Zakariya da Annabi Yahaya. Ƙaryatawa kan sun ƙaryata da yawa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Yahudawa a yaƙin Khaibara, hijira tana da shekara 6, a cikin watan Almuharram aka yi yaƙin Khaibara. Da ya je da Yahudiya ta kawo masa soyayyar akuya, wato gasasshiyar akuya. Sai ta tambaya a cikin nama wani nama ya fi so, wani nama ya fi ci, aka ce kafar gaba. To sai ta sa sammu da yawa a wannan kafar ta gaba, amma dukkan akuyar ta sa mata sammu. To a lokacin ba a riga an saukar da wallahi ya muka minan nasin da muka karanta karatunmu da muka da ya wuce ba. Aka ajiye nama, Bishiru dan Barra ibn Ma'rur ya gutsura ya ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gutsura ya ci. Ya gutsura ya sa baki ya soma tattaunawa, sai akuyar naman akuyar gasasshen naman ya gaya masa karkaci karkaci na da sammu, an sa sammu, karkaci karkaci. Sai ya faɗa ce kowa kare ci, kowa kare ci, an sa wannan akuya sammu. Sai Bishir ibn Barra ibn Marur ya ce ya Rasulullah, lokacin da sa wannan nama a bakina na ji haka, abin da ya hana ban tofar ba dan na ga ka riga ka sa naman a bakin ka kar bata maka zuciyarka. To shi wannan dole kuwa yayi. Shi kuma Allah dama wallahi ya suka nasi, sai Allah ya sauko masa da ayat cewa Allah ya kiyaye shi daga sharrin mutane.
Sai ya yi ƙaho aka fidda jini aka zubar, sallallahu alaihi wasallam. Amma abin mamaki da yake manyan mutane a wajen Allah suna da matsayi guda huɗu, duk wanda matsayi ɗaya ya kasa a cikin hudun, to wanda nasa suka cika huɗu ya fi shi daraja. Manyan matsayi a wurin Allah, wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Maqamin annabta da maqamin siddiqiya da maqamin shahada da maqamin salihanci. Kowane annabi Allah in zai masa kira yake inna min ibadina salihin, inna min ibadina salihin. To annabi sallallahu alaihi wasallam wannan aya ta wallahi ya muka minan nasu ba za ta bari wani ya kashe shi ba. In ko wani bai kashe shi ba zai shahada ba. Inda Allah ne ya kashe shi a gida ba zai shahada ba. In ku bai shahadan nan ba zai je lahira darajoji guda uku, za a samu waɗansu sun haɗa huɗu. To Allah baya son annabi ya ga haka. To shi kenan ran da zai rasu ran Litinin ɗin nan sai ce kai, naman nan na Yahudiyar nan da na ci kullun shekara sai ciwon naman nan ya dawo mini, amma yanzu kam ya kashe mini laka, shine zai zama ajali na. Sai Ummu Bishirin yar uwar Barra'un Ma'rur sai ta zo gaishe shi, sai ce mata naman da ɗan uwanki ya ci ya mutu ɗin nan ni ma yau shine zai kashe ni. To sai manzo Allah ya rasu, sai aka ɗauka kenan yayi shahada. Muƙamomin sa duk sun cika nan nabi'ina wa siddiqina wa shuhada wa salihin. A ya su muka min nasi ta yi aiki shahada kuma ta samu shiga. Saboda haka ne fariqan kazzabu wa fariqan yaqtulun. Kaga Yahudawa har Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun yi ajalin sa kenan. Isa kuma Allah ya kiyaye shi, Yahudu ba su kashe shi ba, amma Yahudun har gobe suna kirari su ne suka kashe shi. Inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah, su ne suka kashe Isa dan Maryama wanda ake kiransa manzon Allah ɗin nan. To halin Yahudu kenan, fariqan kazzabu wa fariqan yaqtulun. Wa hasibu alla takuna
ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون.
Wa hasibu alla takuna fitnatun fa'amu wa sammu thumma taba Allahu alaihim thumma amu wa sammu kathirun minhum wallahu basirun bima ya'malun. Shikenan haka nake ni da Yahudu, ina yaki manzanniya su ƙaryata waɗannan su kashe waɗannan. Shikenan suna zaton ba komai, ba abin da zai faru. A'a ina, wa hasibu alla takuna fitnatun, suna tsammanin shikenan ba wani abin da zai faru. A'a, zan aiko musu da jarraba. Fa amu wa sammu, sai suka makance, suka ƙi ganin gaskiya, suka kurunce, suka ƙi jin gaskiya. Sai Allah ya saukar musu da bala'i. Bala'i shine wa qadayna ila bani isra'ila fil kitabi latufsidunna fil ardi marratayn wa lata'alunna uluwan kabira. Idza jaa wa'du ulihum ba'athna alaykum ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu khilal ad-dir wa kana wa'dan maf'ula. Sai Allah ya aiko musu da Bukhtu Nasar, yayi ta kakkashe su, ya kashe malami ma kawai banda mutum ordinary ya kashe 40,000. Bukhtu Nasar ya kora sauran ya tafi da su Babila daga Kudus. Shine da garin ya hallaka din ne fa Uzairu ya zo ya ga gari, an ne yuyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, yanzu wannan gari yaya Allah zai sake mai da shi ya zama gari rayayye kamar da. Shine na Allah ya kashe shi Uzairu shekara 100 din. A cikin shekara 30 sai Allah ya sake ba su dama suka dawo suka raya wannan gurin nasu. Kamun shekara 100 gari ya sake rayuwa. Garin ya sake rayuwa saboda sun bayyana tuba wa Allah, sun tuba, Allah ya karɓi tuban, sun bayyana tuba, Allah ya sake dawo musu da daular su. Sannan sai suka kashe Yahaya da Zakariya ubansa. Sai Allah ya turo musu wani sarki daga Faris, ya zo ya yaƙe su, ya ta kakkashe su. Sai ya shiga wurin da suke yankan dabbobinsu na ibada, sai ya ga jini yana tashi, yana tashi, yana huruwa kamar tukunya in ta tafasa. Sai ya ce musu wannan jini menene haka? Suka ce a wata ibada da muka yi ne Allah bai karɓa ba, shi yasa jini yake ka. Yace in ba ku gaya mini gaskiya ba za dinga kashe ku ba. Ya kashe dubbai. Daga ƙarshe sai wani ce gaskiya kan wani annabin Allah ne sunansa Annabi Yahaya muka kashe, jininsa ya ki zama lafiya. Sai mutumin ya ce Annabi Yahaya, ina roƙon jininka ya kwanta, in ba haka ba zan yi fishi in ƙare danginka. Sannan jinin ya kwanta. To shine Allah ke gaya mana a nan, wa hasibu Allah ta kuna fitnatun fa amu wa sammu summa taba Allah summa amu wa sammu kathirun minhum.
Da suka tuba sai Allah ya sake dawo musu da daular su kamar da, kamar yadda ya faɗa mana a cikin wancan suratul Isra'il da ya ce wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitabi la tufsiduna fil ardi marratayn wa la ta'lunna uluwan kabira fa idza jaa wa'du ulihim ba'athna alaykum ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu khilal ad-diyar kana wa thumma radadna lakum al-karrata alaihim din kenan wa amdadnakum bi amwalin wa banina wa ja'alnakum aktsara nafira. Suka yawa. Sun mamu wasanmu, sannan sai suka sake yin faɗa da Allah, suka kashe masa Zakariya da Yahaya. Sannan suka sake yin faɗa da Allah akan yin su ranan Asabar wanda Allah ya hana a zamanin Annabi Dawud. Sun mamu wasanmu kasirun minhum, sannan suka daɗa makancewa, suka daɗa kuruncewa, suka kafircewa Annabi Isa. Sannan suka daɗa makancewa, suka daɗa kuruncewa, sun zo sun kafircewa ma Annabi Muhammad gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Wa mu wasammu summa taba alaihim summa mu wasammu kasirun minhum wallahu Allah basirun bima ya'malun, yana ganin abubuwan da suke aikatawa kuma zai yi sakayya.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأويه النار وما للظالمين من أنصير. An faɗi dai laifukan Yahudu, an faɗi sakamakonsu, an faɗi duk abubuwan da suka an kunyata su. To dama su alal kitabin iri biyu ne, yanzu ko bari mu shiga wajen maganan kanin su Nasara. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Haƙiƙa duk waɗanda suka ce Annabi Isa shine Allah ya sauko da kansa cikin ɗan Adam, laqad kafara, duk wanda ya faɗi wannan magana ya kafirta, domin kashin su uku ne. Wasu suka ce Allah da kansa ne ya sauko cikin ruhaniyar Annabi Isa, jikinsa jikin ɗan Adam ne, amma cikin baɗininsa Allah ne shi, ya billahi. Waɗansu suka ce a'a, shi ɗan Allah ne, dama wai abun uku ne, da uba da ɗa da ruhu mai tsarki suke haɗuwa su zama Allah guda ɗaya. Shine Nabhani yake cewa a abun mamaki, mukan ga Isa ya hau jaki, yanzu in mun ga Isa akan jaki kenan jaki ya ɗauki Allah uku, kai barka da wannan jaki da ƙarfi. Jaki ya ɗauki Allah har guda uku, kai wannan jaki da ƙarfi yake. Jalla himarun bihamdihim masha'u. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Duk kafiran da suka ce Allah shine Isa da kansa, hakika sun zama kafirai. Wa qala al-masih ya bani Isra'ila, Annabi Isa in yaji wannan magana yakan ce ya bani, domin akan yi raɗe raɗi ko da almajirai ne suke girmama wani malamin su da wani abin da darajarsa bata kai ba, raɗe raɗi in ya kai wajensa zai yi faɗa. To shine Annabi Isa da ya ji wannan ya ce ya bani Isra'ila abudullaha rabbi wa rabbakum, ya ku bani Isra'ila ku bauta wa Allah ku kadaita, shine Ubangiji na shine ubangijin ku. Tun ran da aka haife na faɗa muku inni Abdullahi atini alkitaba wa ja'alani nabiyyan. Innahu man yushrik billahi, duk mutumin da ya kuskura ya haɗa wa Allah waɗansu alloli guda biyu, ya mai da Allah shine na uku, ko kuma Allah yana da ɗa, ko kuma Allah yana mataimaki, ko kuma Allah ya sauka cikin ɗan adam, duk wanda ya yi haka, innahu man yushrik billahi, wannan mutum faqad harrama Allah alaihi aljannata, aljanna ta zama haramun gare shi har abada, wa ma'awihun naru, makomar wannan mutum da ya haɗa wa Allah wuta ita ce makomansa, wa malil zalimin min ansir. Duk wanda ya haka yayi zalunci, ya ɗauki kayan Allah ya kai wa bawan Allah, shine ibada, ya ɗauka ya kai wa bawan Allah, yayi zalunci. Wa malil zalimin min ansir, azzalimai ba su da waɗansu masu taimako a lahira wanda za su kawo gudunmawa a ceci waɗannan azzalumai daga shiga wuta.
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم.
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة.
Wa ma min ilahin illa ilahun wahid. Wa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Duk mutanen da suka ce Allah na ukun alloli ne sun zama kafirai. Nan an kawo idmari wanda yana daga cikin abubuwa da suke sa khilafa tsakanin malamai. Idmari ba istiqlali ba. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa, kaman inda ake faɗi ko da yaushe, wattakhadhul ijla, ittakhadhul ijla. To ba a faɗin mudmarin, wato ittakhadhul ijla ilahan, summa ittakhadhul ijla ilahan, ba a faɗin ilahan, shi damirin, shi mudmarin. To a nan inda ba don idmarin da yake cikin ijla ba, duk wanda ya sayi ɗan maraƙi ya riƙe kenan, abin da ya samu waɗancan zai same shi. To amma tun da yake akwai idmari, ittakhadhul ijla ilahan, to nan kuma da aka ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa, duk wanda ya ce Allah na uku ne, wato ana nufin na ukun alloli, ba Allah na uku ba, na ukun alloli, ya zama kafiri. Domin idan ka ba mutum bashi kace ni ba zan rubuta ba, Allah shine shaidan mu, to ran da zai biya bashin nan in yayi inkari ya ce daga ni sai shi sai Allah, kaga baka yi laifi ba. Nawa ka ƙirga kenan? To amma baka zama kafiri ba, tunda wannan idmarin da yake nan baya cikin maganarka. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa, wato salisu salasa, salisu alihatin salasatin ne, alihatin ya zama idmari ba istiqlali ba. Daga ni sai shi sai Allah na gaya masa, daga shi sai ni sai Allah na bashi. Kuma a cikin Qur'ani da yake an riga an tsoratar da wannan lafazin, da aka zo a cikin suratul Mujadala a ce ma yakunu min najwi salasat, ma yakunu min najwi salasatin illa rabi'uhum wala khamsatin illa wa sadisuhum wala adna min zalika, aka shigar da shi shigarwa ba a faɗi lafazin ba. Tunda aka ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa, Allah ba zai ce ma yakunu min najwi ithnaini illa huwa salisuhum ba, ya riga ya bata lafazin a baya. Wato amma ce laqad ma yakunu min najwi salasatin illa huwa rabi'u, ya ɗauko sama da salasatin din, illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika. Wato mutum ko shi da Allah shine tare da shi, mutane ko su biyu ne Allah shine tare da su, amma ba za a faɗi lafazin ba saboda cewa laqad kafara wanda ya faɗi haka. Amma kuma tun da yake babu idmarin, duk yadda ka faɗi ba wani abu, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Abubakar, inna Allah ma'ana, la tahzan inna Allah ma'ana, la tahzan inna Allah ma'ana. Annabi ne da Abubakar su kaɗai a cikin ramin, sai ce la tahzan inna Allah ma'ana. Kaga babu idmari a cikin wancan magana nasu, amma da Annabi da Abubakar da Allah, Allah yana tare da su, ba zai bari kafirai su yi musu wani abu ba. To laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa yana daga cikin abubuwan da suke sa khilafa tsakanin malamai. Wani wuri akwai idmari a nan, a ce a istiqlali ne ba idmari. To in yana sa khilafa, sanan dole ne a ce akwai idmari, ba wanda zai ce istiqlali ne, ko da alu zahirin da suke sukan idmari a nan dole su sallama. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa, duk mutanen da suka ce Allah shine na ukun alloli uku, qad kafara, ya riga ya zama kafiri. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid. Allah ce ba wani abin da ake kiransa wani ubangiji, ba wani Allah banda Allah nan guda ɗaya wanda kowa ya sani, shine mai sama, shine mai ƙasa, shine ubangiji sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu da komai da komai, shi kadai ne Allah, ba wani Allah banda shi, illa ilahun wahid. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid. Wa in lam yantahu amma yaquluna, wannan muguwar magana da suke faɗi suna ce Isa Allah ne koko alloli guda uku ne, wanda su nasaran ba sa fitowa fili su faɗa su ce ai ba mu ce uku ne ba, mun ce uba da ɗa da ruhu mai tsarki Allah ɗaya. Wai uba da ɗa da ruhu mai tsarki Allah ɗaya. To can abin da ke fito da maganar da suka ɓoye shi ne wanda Allah zai tambayi Annabi Isa, ya Isa ibn Maryama a anta, to kaga uku kenan. To saboda haini min dunillah, to kaga uku kenan. To saboda haka duk wanda ya faɗi Allah, shi Allah Ubangiji shi kaɗai ne. Su bayin Allah kullun cikin jarraba suke, liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Jarrabar ita ce, waɗansu ce allolin nan suna da yawa, a ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un. Alloli suna da yawa, kowane dangi suna da allansu, banda wannan Allah mai ruwa, mai kawo ruwa, mai sama, mai ƙasa. Sai Allah ya ce qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu arrahman, shi kadai ne.
Wani ce a'a, ai Allah ba su kai haka kamar yadda su Qurayshawa suke cewa 160 ko 360, a'a, ba su kai haka ba. Ai alloli uku ne kamar yadda Nasara suka faɗi kenan. Ubangiji bai yarda da wannan ba. Suka ce Allah ba uku ba ne, Allah guda biyu ne. Akwai Allahn alheri shine Allah ke haske, akwai Allahn sharri shine Allahn duhu. Kullun kokuwa suke yi. Da na alheri ya kada na sharrin, kullun kokuwa suke yi. Da na alheri ya kada na sharrin, da ba za ka ga sharri a duniya ba. Da na sharrin ya kada na alherin, da ba za ka ga alheri a duniya ba. Saboda haka kullun kokuwa suke, Allahn alheri na haske yana kokuwa da Allahn sharri na duhu. Allah ce wa qala Allah la tattakhidhu ilahayn ithnayn innama huwa ilahun wahid. Ba wani Allah, Allah biyu, Allah guda ɗaya ne tak, sai dai sifansa na jalala da jamala. A dama sifan sarauta kenan, yayi maka abin tsoro har ki kadai ne. To wanda suka ce ma Allah gaba ɗaya babu shi, Allah shi kadai ne. To wanda suka ce ma Allah gaba ɗaya babu shi, Allah shi kadai ne. To wanda suka ce ma Allah gaba ɗaya babu shi, wai nature ita ce Allah kaza kaza, in an haɗa kaza da kaza definitely kaza zai faru kaza kaza, ƙarya suke yi. Ai dama ai da wannan mutanen da kake gani da biri ne ya riƙa ya zama mutum. To na ji biri ya riƙa ya zama mutum, shi ya aifi mutane. Mun daɗe muna ganin biroyi a daji da yawa, mutanen ƙauye sukan shigo birni su zama ƴan birni, amma har yanzu wani biri bai shigo gari ya zama mutum ba, inda gaskiya ne. To in birin ne ma, wane ne ya yi birin farko ɗin? Shi birin farko shi ya yi kansa. In an ce ruwan sama, wato oxygen da hydrogen da menene da menene in sun haɗu definitely za a yi ruwa. To wa ya kawo oxygen da hydrogen ɗin? Wa ya kawo ganyaye? Wa ya kawo tiriri ɗin? Wa ya kawo tiririn teku, tiririn duwatsu? Wane ne ya duwatsu ya teku ya kawo tiririn? To Allah dai Allah ne shi kadai, ba wani mai taimakonsa kuma cikin halittarsa subhanahu wa ta'ala. Sai dai asbab in ya ga dama biha, wato in ya ga dama inda hala biha, in ya ga dama yanda aka saba nan yayi abin da ya ga dama, in bai ga dama ba sai an yi abin da aka saba, ba zai abin da ya saba yi din ba in ya ga dama. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa wa ma min ilahin illa ilahun wahid la in lam yantahu amma yaquluna. In dai ba su bar wannan muguwar magana cewa Allah uku ne ba, la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim. Kafiran nan masu faɗin wannan irin magana, Allah zai shafe su da wata azaba mai radadi.
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم.
Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim. Kullun dai ƙofar tuba tana buɗe. Waɗancan da aka ce musu lastum ala shay'in, sai aka ce karfa ku ce an kore ku kenan ku tafi, a'a, da ku da Yahudu, Nasara da arna da kowa da kowa, in sun zo sun yi imani da Allah ba tsoro ba bakin ciki za su shiga aljanna. Nan kuma har tsananin da aka faɗa na waɗanda suka ce za a sa musu azaba mai raɗaɗi, aka ce su tuba. Afala yatubuna illa wastaghfiruna wallahu ghafurur rahim. Me zai hana su tuba su daina faɗin wannan irin muguwar magana? Fi istighfari, in sun tuba sun yi istighfari sun kadaita Allah, Allah zai musu gafara. Allah mai yawan gafara ne, Allah mai jin kai ne. Astaghfirullah, astaghfirullah.
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون.
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون. Wanda bai san menene Isa ba ya zo ya ji gaskiya a wurin littafin Allah wanda yake yin bayanin littattafan Allah da suka wuce duk gaba ke ɗaya. Mal masihu ibn Maryam illa rasulun. Shi annabi Isa manzo ne, in kun ga yana raya matattu to mu'jiza ce, in kun ga yana gina ido wa marasa ido mu'jiza ce, in kun ga yana yin yatsu wa kutare mu'jiza ce, kamar sauran mu'jizozin annabawan da suka wuce. Annabawa suna da mu'jiza, kar abin ya dame ku, shi rasulun ne, in ya nuna abin mamaki. Qad khalat min qablihi rusul, akwai manzanni da yawa an yi su sun yi wannan irin mu'jizozi na ban mamaki sun wuce, ba wanda ya taba ce musu Allah dan sun yi mu'jizozi. To shi ma ku kudure bawan Allah ne, babban mutum ne, kalma ne daga Allah, ruhu ne daga Allah, mai mu'jiza mai ban mamaki da ikon Allah. Mal masihu ibn maryam illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul Wa ummuhu, uwarsa kuma ba Allah bace, ba ma annabiya bace, balle ta zama mursala. A'a, siddiqatu, ita siddiqiya ce, balle ta zama su biyu Allah na uku. A'a, shi manzon Allah ne. In yayi wani abin mamaki mu'jiza ce. Uwarsa kuma siddiqiya ce, ita ma in ta yi wani abin mamaki, siddiqai suna yin abin mamaki. Siddiqiya, abin da yasa aka ambace ta siddiqiya a nan, wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kitabihi. Lokacin da malaika Jibril ya gaya mata, ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu al-masih Isa ibn Maryam wajihan fid dunya wal akhirah wa min al-muqarrabin wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla wa min as-salihin. Ta gaskata shi. Lokacin da yake cewa a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, qala inna ma ana rasulu rabbiki liyahaba laki ghulaman zakiya, qala anna yakun li ghulamun wa lam yamsasni bashar wa lam aku baghiya, qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin wa lij'alahu ayatan lin-nasi rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Duk ta gaskata waɗannan kalimomi, wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kitabihi, kuma ta gaskata injilan da ɗanta ya zo da shi, ta gaskata attauran da su bani Isra'ila suka gada. Kuma siddiƙanci wani matsayi ne banda fi'ilinsa, zamowansa mutum in ya aikata wannan ya zama siddiƙi, to wani matsayi ne daga annabci sai shi. Idan annabawa sun sauko daga matsayinsu, mutumin da suke fara samu shine siddiƙinsu, wanda ya fi kowa gaskata lamarinsu, wanda ya kai wannan matsayi, to duk inda annabawa suka shiga zai shiga tare da su, amma shi ba annabi ba ne. Abubakar tun shekararsa 18 suke tare da annabi, annabi na da shekara 20, suka shekara 20 suna abokantakan nan. Annabi ya kai shekara 40 ya gaya masa shi manzon Allah ne. Abubakar lokacin da 42 babu, ya ce na yadda, na gaskata ka. Tun daga lokacin har suka gama rayuwarsu a Makka, ko waɗanne ne sun yi tafiya, sun yi hijira, sun bar Abubakar tare da annabi, har cikin rami, har zuwa tafiyan hijira, har zuwa zaman Madina, har cikin ɗakin Aisha, har a kabari yanzu suna tare. To haka shi siddiqi kullun tare da annabawa yake. Wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina. Saboda haka ita wannan baiwar Allah siddiqiya ce, ba annabiya bace. Wa ummuhu, uwarsa, siddiqatun kana ya'kulani ta'am. To daga jin cewa Isa dan Maryamu, in kana da hankali ai zaka san ba Allah ba ne. Mata suna aihuwan Allah? An ce Isa dan Maryamu, da Allah mata su haifi Allah? Mace ta haifi Allah? Kana hauka ne? Mace din ta haifi Allah? To ita ma mun san wadda ta haife ta, ran da ta roki Allah ya bata ita. Iz qalat imratu Imrana, lokacin da ita uwar kakar Annabi Isa din, lokacin da ta samu juna daga mijinta, rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu ma wada'tu wa laysa dhakaru kal unsa wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'izuha bika dhurriyyataha min shaytanir rajim. Mu tun ba aife ta ba, tana cikin uwarta ita Maryamu, mun san labarinta. Da uwarta ta samu juna ta roki Allah, ta ce Allah, na yi alkawari abin da yake cikin nan nawa ka bani shi ya zama ɗa namiji, zan sa maka shi maka bauta a cikin masallacin Kudus. Ta roki Allah, Allah ya karɓa. Ranar ta aihu sai ta ga ta mace ce, ta ce Allah, na roƙe ka namiji ka bani ta mata. Ka san ko maza ne ake jefa cikin masallaci su yi hidima, yaya mata mace za a jefa ta? Amma tun da yake na riga na alkawari zan jefa ta eh. To ta je ta rayu a cikin masallaci, aka yi zaɓe, Zakariya ya karɓi renonta, duk an gaya mana. Wannan ita ce za ta haifi Allah? Ita ma daga baya fa aka haife ta. Hannatu ta haife ta, yaushe za ta haifi Allah? Allah ne za a haife shi Allah? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wata rana muna cikin jirgin ƙasa tare da waɗansu mutane tsakanin Kafancan da nan Kaduna, shekaru masu yawa. Ana magana irin wannan, muna yin magana da Kiristoci, muna magana, sai na ce musu shi Annabi Isa kamar Annabi Adam ne. Annabi Adam ba shi da uwa, ba shi da uba, haka Allah ya ga dama ya yi shi. Hawwa'u ba ta da uwa, haka Allah ya ga dama ya yi ta a jikin namiji. Haka Allah ya ga dama ya yi muna da uwa, muna da uba. Haka Allah ya ga dama ya yi Isa yana da uwa, ba shi da uba. Sai suka ce a'a, Isa dan Allah ne. Ce haba, yanzu Allah duk shekara dubban miliyoyin nan da ba su da iyaka da yayi, bai yi tunanin zai ɗa ba, sai 900,000 da kaza ne kawai zai yi tunani ya ɗa guda ɗaya tak, sannan ko ya bari Yahuda su kashe shi yana da shekara 33. Tuna ji, in haka ne da wace mata ta suka haifi ɗan? Kirista ba su faɗin Allah yana da mata. Sai yayi shiru, ya san mun je wajen danja kenan. Da yayi shiru, sai wata mace ta ce ba haka ba ne malam, an ɗauki cikin Nana Maryamu aro ne aka sa Yesu a ciki. Na ce haba uwar gida, haba uwar gida, ni in zan aihu a cikin asiri da matata zan aihu, ba wanda ya sani a duk duniya.
Sannan Allah yana so aiwa sai ya ji anguwa yana roƙon cikin matar wani a bashi wata cikin wata mace don yana so ya da Allah. Haba uwar gida, ni ma ɗa ɗaya ba zai ishe ni balle Allah inda zai aihu din. Subhanallah, Allah ba shi da ɗa. Ya kamata dai a tuba din kamar yadda Qur'ani yake kira, afala yatubuna ila Allah. Tunda mutum ya riga ya gane ƙarya ta zama ƙarya, me zai hana shi ya tuba wa Allah? Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfirunahu. Allah yana jiran su da gafara su tuba. Allah shi kadai ne Allah, babu wani Allah banda Allah. Wa yastaghfiruna Allah ghafurur rahim. Mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusulu wa ummuhu siddiqatun. Uwarsa kuwa in an ga mu'jiza ga yadda cewa tana magana da mala'iku, tana magana da Allah, wannan duka karama ce ta siddiqai. Anne laki hadha qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha bighairi hisab. Duk waɗannan karama ce ta siddiqai ta waliyai, kar ku damu. Kana ya kula ni da ai tana cin abinci, Allah zai ci to? Allah ba zai ci abinci ba. Ta annabi tana cin abinci, mahaifiyarsa tana cin abinci. Kana ya kula ni tsam. Unzur kaifa nubayyin lahum al-ayat. Wanda zai ci abinci ai ba zai zama Allah ba. Wa huwa yut'im wa la yut'am. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah baya ci, subhanallah. Shi zatin sa ya wadata ga barin wani abu ya taimake shi. Duk wanda yake taimakon kansa da iska ko da ruwa ko da nono ko da abinci, to dama jikin nasa ba ƙarfi sai da matokari. Ko duwatsu ba sa neman taimakon wani abu, balle zatin Ubangiji wanda yake bai kamantuwa da wani abu, subhanahu wataala, laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات. Annabi Allah yana gaya wa annabi, don Allah ka dubi irin bayanin da nake wa mutanen nan, in faɗi wannan, in faɗi wannan, don Allah ka dubi yadda nake wa mutanen nan bayani. Sun manzo anne yufakun, ka duba ka gani har bayanan nan da nake yi, dubi yadda suke juya baya, su juye su ji su yi kamar ba su ji bayani na ba. An sarrafar da su, an juyar da hankalinsu.
قل تعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم.
وتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. Kai magana da su ya Rasulullah, ka tambaye su, shin lokacin da Annabi Isa yake cikin ma'aifiyarsa yana ji, yana gani, yana magana, yana aiki, zai aiki ya kawo wani abu, zai yi aiki ya kori wani abin da yake cutarwa? Ba zai yi ba dai. Su da kan za su ce ba zai yi ba. To ai Allah ya zama haka, Allah ya zama baya magana, baya aiki, baya ije sharri, baya kawo alheri. Atabuduna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala naf'a. Dan me za ku bauta abin da ba zai iya kawo muku alheri ba, ba zai iya ture muku sharri ba? Wallahu, shi Allah, huwa shine as-sami'u, mai jin abin da kowa yake faɗi, al-alimu, masanin abin da kowa yake ciki kullum.
قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. قل يا رسول الله، ككرا نصارى كجاء musu ya ahlal kitabi, ya masu littafin Attaura da Injila. Su suna amsa littafin duka guda biyu, Yahudu suke amsa ɗaya, suna amsa Attaura, ba sa amsa Injila. Amma su Nasara suna amsa dukkan littattafan guda biyu. Wannan suna kiransa tsohon alkawari, shi Attaura, Injila kuma suna kiransa sabon alkawari. Ya ahlal kitabi la taghalu fi dinikum, kada ku ƙetare iyaka cikin addininku, ghairal haqq, kada ku yi wa Allah ƙarya, ku ce Allah yana da ɗa, ko Allah yana da mataimaki, ko Allah yana da abokin tarayya, ko Allah ya sauka cikin ɗan adam. Kar ku yi wa Allah ƙarya, in kun yi kun ƙetare iyaka. La taghalu fi dinikum ghayra al-haq wa la tattabi'u ahwa qaumin qad dallu min qablu. Idan kun ce ai haka muka tarar iyaye da kakannu suna yi, to in kun gane iyaye da kakannu sun yi son zuciya sun bata, sai ku bi su wanda sun daɗe da bata. Qad dallu min qablu wa adallu kathiran, su ma sun bata kuma sun badda wanda suka biyo su daga baya. Wa dallu, ga kuma Alqur'ani ya zo, maimakon su shiriya sai suka sake bata. Wa dallu, sai suka bace an sawa isabili, gabarin hanya madaidaiciya. Ai ba za ku yi haka ba in kuna da hankali.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Ubangiji yana dawowa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da labarin da ya faɗa masa ne. Kul hal nabiyukum bi sharrin min zalik masubatan inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa abada taghut laka sharrun makana wa adallu an sawa'i sabili. Allah yana ga annabi lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila, wa'annan kafirai daga cikin bani Isra'ila wanda suka ki imani da annabi Isa bayan ya zo musu, Yahudu kenan, koko wanda suka yi imani da annabi Isa da annabi Muhammadu ya zo suka kafirce masa, Nasara kenan, dukkan su bani Isra'ila ne. To duk waɗannan Allah ya la'ance su, min allazi kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda, wato an la'ance su cikin Zabura a cikin littafin annabi Dawud lokacin da suka yi shishigin yin farautan kifi ranar Asabar, kamar yadda aka faɗa mana cikin suratul Araf. واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. وقالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. فلما أتوا ما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين. Sai Allah ya la'ance su ya mai da dattawansu alhanzir suka zama aladu, samari ko suka zama biroyi, wato la'anar kenan na ashabu sabti. Kuma lokacin da annabi Isa kafiran suka tsananta masa, ya ce Allah Ubangiji abin da nake ciki inna ba ni na sa kaina ba, ba ni na kawo kaina ba uba ba, ba ni na sa uwata ta haife ni ba uba ba, ba ni na aiko kaina nace ni annabi ba, kai ne duk ka sa wannan. To ga waɗannan suna zagin uwata, su ne mata jafa'i, suna zagin sa min jafa'i, Allah ka la'ance su. Sai Allah ya la'ance su ya mai da su biroyi su bani Isra'ilan har yanzu. To saboda haka Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma aka saukar da ma'ida wanda kissanta zai zo nan gaba, da suka ci suka yi kafirci nan ma Allah ya shafe waɗansu ya mai da su biroyi da alhanzir. Saboda haka yake ba mu labari lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila, wayannan kafirai Yahudu da Nasara wanda ba su yi imani ba ɗin nan, lu'ina Allah ya la'ance su ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryama. Annabi Dawud ya la'ance su, annabi Isa ya la'ance su. Mu ma alqur'ani muna ce la'natullahi alal kafirin. Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Me yasa aka la'ance su a zamanin da zamanin annabi Dawud da zamanin annabi Isa da zamanin alqur'ani duka? Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Saboda sabon Allah da suka yi tayi, suka yi tayi, suka yi tayi, da kuma ƙetare iyaka da suka yi tayi, suka yi tayi, suka yi tayi, wanda an lissafe mana su ɗin nan.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Kanu yana daga cikin sabon da suke yi da ƙetare iyakan da suke yi, la yatanahawna an munkarin, ba sa hana junansu mummunan aiki, sun mai da mummunan aiki kayan ado, ba wanda yake hana wani aikata mummunan aikin. Kowannen su ya san abu kaza mummuna ne, amma ba wanda zai hana wani. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, wanda suke aikatawa, labisa ma kanu yaf'aluna, abin da suke aikatawa na munkari wallahi yayi muni, rashin hana junansu kuma wallahi yayi muni. A to dole ne mu musulmi kada mu ɗauki halaye irin waɗannan. Idan mutum ya ga mummunan abu ana yi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa dhalika adhafu al-imani. Duk wanda ya ga mummunan abu ana yi ya hana da hannunsa, wannan sai hukuma, sai mutum da iyalansa. In ba zai iya hanawa da hannunsa ba, ya hana da bakinsa. Wannan matsayin wa'azin malamai kenan. Alhamdulillah, wanda Allah ya ba mu dama a nan Najeriya, alhamdulillah muna da dama irin wannan, ba kan wasu ƙasashe ba. Waɗansu ƙasashe da suke kiran kansu musulmi, idan malami ya yi wa'azi ya faɗi gaskiya, to yau in an gashi gobe za a gashi ba, ya mutu kenan, ya gama, bai da iko. To nan in ka faɗa za a halakar da kai ɗin, za a daina ganin ka ɗin, to shikenan sai ka lallaba kamar yadda ake lallaba a wurare. Amma ka ƙi abun a zuciya, ka nuna wa Allah ba ka son wannan abu, to wannan shine azaful imani, mafi raunin imani kenan. Amma an ce malami yana ganin mummunan abu ana aikatawa ya ƙi yin magana, ya zama beben kare kenan, sai cizo babu haushi. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alun. Wato shine matsayin wa'azi kenan. Matsayin wa'azi yana da hawa hawa. Akwai matsayin wa'azi na kowa da kowa abin da ya iya, saboda wal asri innal insana lafi khusr Illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Akwai abubuwan da koda mutum bai karatu ba ya san ba su da kyau. To in kaga ana aikatawa abubuwan da kowane jahili ya san ba su da kyau, in kaga ana aikatawa kai magana in ana jin maganar ka, ko da kai ba malami ba ne. Amma in abu ya shafi addini wanda zai jawo matsaloli cikin addini, wannan sai malamai. Wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahum bayyinat. Wannan sai malamai su suka san abubuwan da ba su da kyau sun karanta, su suka san abubuwan da suke da kyau sun karanta. To haka ya kamata mutane mu yi wa junanmu wa'azi ko da yaushe, kada mu ɗauki hali irin na waɗancan mutane har ya zama sabon Allah abu ne wanda aka saba da shi har ma ba a wa juna wa'azi a kansa. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alun. Abin da suke aikatawa mummuna wanda ba sa hana junan nan da kuma rashin hana junan nan, wallahi yayi muni ƙwarai.
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. Amma duk da haka ya Rasulullahi, tare kasiran minhum yatawallawna alladhina kafaru, sai kaga yawancinsu su Yahudu ko Nasara, yatawallawna allazina kafaru, suna yin jiyayya da abokan da arna. Da aka yi yaƙin Badar, Ka'ab ibn Ashraf ya tafi ai Makka, ya je yayi ta zuga mutanen Makka, yayi ta zuga mutanen Makka, alhali shi yana ce Bayahude ne, yana da littafi, amma ya je ya haɗa kai da kafirai masu tsafi, da yayi musu wa'azi, ya zuga su, ya zuga su, suka ce to wannan abu namu in gaskiya ne, kai wa gunkin mu sujada don mu tabbata magana da muka kulla da kai duk gaskiya ne. Shi ko Bayahude ba zai wa sujada gunkin sujada ba, yana da littafi, yana da annabi. Yace to Allah da ya riga ya, wai Allah ya riga ya san dai abin da ya sa zai sujadan nan ba don ya yarda da gunkin ba ne, sai yayi sujada ta gefen goshinsa. To kaga ni kafirai suna da littafi amma su haɗa kai da kafirai mushrikai marasa littafi, alhali ko su babu sauƙi a cikin addinin su. Wato Yahudu shi babu sauƙi cikin addininsa, duk wanda ya saba masa ya kashe shi ne kawai, ko ko ya kwashe dukiyarsa, ko ko ya masa kowane irin sharri. Dama su mutane wanda aka gine su da zuciyoyinsu da al'adunsu duk akan taurin zuciya, don sun kwato ne daga hannun Fir'auna, ba abin da baya musu, sai suka saba da irin sharrin nan. Yanzu kamar misalin su mutanen Falastin nan da yake sun sha shekara da shekaru suna wahala, to da su da Yahudawan su duk kowane mummuna abu za su iya yi, zuciyarsu ta riga ta saba da irin wannan harkar. To haka Yahudu suke, su mutane ne sun riga sun saba da sharri, ba sa sauwaƙewa. To addinin su ba zai ba su dama su je su yi abokantaka da kafirai ba, su haɗa hulɗa da kafirai. Mu namu yana ba da dama, yakan kasa mana kafiran kashi uku kuma ya sa musu yanayi yanayi. Zai faɗa mana nan gaba ce duk kafirin duniya ba maƙiyin musulmi kaman Bayahudi. Duk kafirin duniya bayan Bayahude ba maƙiyin musulmi kaman arni mai bautan gunki. Duk kafirin duniya ba kusa da masoyin musulmi kaman Kirista. To zai faɗa mana wannan duk a gaba. To a nan idan mu namu addini, idan yaƙi bai tashi na addini ba, to tsakaninka da kowa lafiya lau. La yanhaakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhaakumullahu anil ladzina qataluukum fid dini wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum, nan ma ba an tuhibbuhum, an tawallawhum ya ce. Yace Allah bai hana tsakanin musulmi da kafiri, kafirin da bai tasan mayaƙarka akan lalle ko ka bar addininka ko ya kashe ka ba, bai haɗa kai da waɗansu a kore ka daga gidanka tun da ka ƙi barin musulunci ba, to wannan za ku yi komai da shi, za ku yi hulɗan kasuwanci, hulɗan bashi. Annabi da kansa ya ɗauki bashi wajen Bayahude, bayan ya rasu aka biya wannan bashi. Wannan duka yana nuna mana ne matsayin musulunci. Za ku yi hulɗa da shi na ciniki da na bashi da na abokantaka sama sama, ba hana ku yi soyayya ba wanda ba ta yi zurfi ainun na muwalati na shakuwa ba. Tunda aka ce an yadda mu auri matansu, in babu soyayya ai ba aure. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, tsakanin namiji da mace akwai soyayya. To inda ba a so, babu soyayya ba za a yi aure tsakani ba. To zai faɗa mana su Yahudu tare da haka Yatawallawna allazina kafaru, suna yin jiyayya da arna makiyan addini gaba ɗaya masu tsafi. Labisa ma qaddama lahum anfusuhum, amma abin da ransu ta yarda musu ta gabatar musu naƙin annabi sallallahu alaihi wasallam da littafin sa, annabi wanda yake dan uwan Annabi Musa, dan uwan annabi Isa, wanda yake da riƙe da littafi alqur'ani, wanda yake tare da attaura tare da injila, amma aje ayi jiyayya da arna masu bautan gunki, kai labisa ma qaddama lahum anfusuhum, abin da rayukan su suka gabatar musu yayi muni ƙwarai da gaske wallahi. An saki Allah alaihim, abin da yasa haka Allah ya riga ya yi fishi da su ne, shi yasa suke aikata irin waɗannan halaye da ayyuka. Wa fil azabi hum khalidun, kuma Allah ya riga alƙawari za su dawo cikin azaba ne, shi yasa suke waɗannan halaye. Allah ya kiyaye mu azaba.
Allah ga shai bayan gaisuwa ta da fatan alheri mai yawa zuwa gare ka. Bayan haka tambaya ta ita ce shine wata mace ce da mijinta tana da ciki, bayan tana goyon yaro shekara guda, sai ta ji kunyan yawan maganan mutane akan ga ciki ga yaro shekara guda ga ciki ya girma, sai ta matsawa mijin a neman mata maganin da za ta sha domin ta zubar da wannan ciki. Sai kuma aka samu mata maganin ta zubar da ciki, sai yanzu ta gane ta yi kuskure, ta damu matukan damuwa, take roƙon Shehu ya mata bayani da za ta yi ta tuba, istighfari za ta yi ko kawai azumi za ta yi akan wannan laifi ta aikata.
Ciki in bai riga ya halitta ya zama mutum ba, hukuncinsa mai sauƙi ne. Sai in ya riga ya halitta ya zama mutum, to wanda ya zubar da shi in mutum din ne zai biya bawa, sai kuma tuba wa Allah.
Zuwa gare ka bayan gaisuwa ka da fatan alheri mai yawa akan kalla mutum ne ya aure, bayan da ya aure yarinyar ta zo, matan ta zo ta tare budurwa, kwana 3 kawai ta yi a gidan sai ta yi bari. To shin yaya labarin wannan aure ke, matsayin wannan aure?
Eh, wato ta yi kwana 3 a gidan miji sai ta yi bari, to kenan miji nan ya aure ta da ciki. To a mazhabobi da dama tabidu tahrimi ne, ya aure ta cikin tana da ciki, ya yi aure cikin idda kenan. A mazhabobi da dama tabidu tahrimi ne, ta haramta gare shi.
Kuma sama kalla akwai wani suka sadaka da yawa suna fata za a yi musu addu'a.
Allah saka musu da alheri, Allah biya bukatun mu da bukatun su, Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mana addinin mu, Allah kiyaye mana imanin mu, Allah kiyaye mana ƙasar mu, Allah kiyaye mana mutuncin mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah saukar da albarka mai yawa a Najeriya, ya kwantar da dukkan fitinu, ya kawo alheri mai yawa. Allah kiyaye mu, kiyaye mana ƙasar mu, Allah jikan mu, jikan mu musulmi duka maza da mata, rayu da masu albarka da sallallahu alaihi wasallam. Masu neman addu'a wurin mu, Allah biya bukatun mu da bukatun su, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أمرك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Akwai dai har tambaya har addu'a masu sadaka ne wannan gari. Akan tambaya na uku shine ana so kai bayani akan sadakan uku da sadakan 40 da sadakan 7.
Amma sai ko ba yau ba, ba na riga na addu'a ba.
Masu mutane a
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.